Aminci Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji jam'iyyar NDC a Bayelsa ta rasa wasu manyan jigajiginta, har da ɗan takarar majalisar dokoki da mataimakin shugaban karamar hukuma. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun ɗaura. Jam'iyyar NDC a Bayelsa ta rasa wasu daga cikin fitattun membobinta ana shirin zaɓen 2027. Majiyoyi sun tabbatar da cewa 'yan siyasar sun watsar da jam'iyyar NDC ne bayan sun sanar da sauya sheka zuwa jam'iyyar APC a ƙarshen mako. Masu sauya shekar sun ce an yaudare su tare da muzanta su a tsohuwar jam'iyyarsu, lamarin da ya sa suka yanke shawarar koma jam'iyyar APC, kamar yadda The Nation ta kawo rahoto. Felix Wilson, wadda ya lashe zaɓen fidda gwani a kujerar majalisar dokokin mazaɓar Sagbama 2, ya jagoranci tawagar masu sauya shekar zuwa APC. Wilson ya ce matsalolin cikin gida sun ki samun mafita bayan an cire sunansu daga matsayin ɗan takara tare da maye gurbinsa da Michael Magbisa. Ya bayyana jam'iyyar APC a matsayin jam'iyyar cigaba, yana mai cewa ya koma cikinta tare da dukkan magoya bayansa da suka kasance tare da shi tsawon shekaru. Wilson ya ce ya yi farin ciki da yadda APC ta karɓe shi da tawagarsa hannu biyu tare da yin alkawarin aiki domin ci gaban jam'iyyar da nasararta a zaɓen. Tsohon mataimakin shugaban NDC na karamar hukumar Ogbia, Sahid Umar, shine ya sanar da ficewarsa daga jam'iyyar tare da bayyana goyon bayansa ga APC. A cewarsa, a matsayin na matashi mai kishin ci gaba, na zaɓi haɗa kai da jam'iyya da ke mulki tare da shiga ɓangaren masu nasara. Na zo APC domin yin hidima. Yayin da yake karɓan tasu, mataimakin gwamnan Bayelsa Dr. Peter Akpe ya bukace su da su yi aiki domin haɗin kan jam'iyyar, ci gaban jihar da kuma ƙarfafa gwamnatin Prosperity Administration, kamar yadda Daily Post ta kawo. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.